إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Lafiyar Mahajjaci. Wannan shiri ne da Africa TV 3 ta ɗauki nauyin shi kuma take gabatar da shi domin ba da shawarwari ga mahajjata da za su yi aikin hajji ko umara domin inganta lafiyarsu da kuma kiyaye yaɗuwan cututtuka tsakaninsu da sauran 'yan uwansu mahajjata. To yau a shirinmu na baya, in ba ku manta ba, mun tsaya akan cututtukan da suka shafi hanyoyin numfashi da huhu. To yau za mu ɗaura inda muka tsaya. In ba ku manta ba, mun yi magana akan cututtukan hanyoyin jini na sama, a hannun numfashi na sama da kuma na ƙasa, wato upper and lower respiratory tract infection, inda muka ce kamar su mura duk ciwo ne da wanda ake ɗauka kuma yana yaɗuwa tsakanin saboda cunkoso da kuma mu'amala ta yau da kullum. Sannan kuma muka ce akwai na cututtuka da suke haɗa da kumburin hanyoyin numfashi na ƙasa, wanda su kuma su ne suka fi tsanani, wanda sun haɗa da kamar irin su tari, ciwon haƙarƙari, wani lokacin a dinga ganin har da jini ma a cikin tarin, sannan kuma da zazzaɓi. To kuma mun faɗi shawarwari da kuma yadda ya dace a yi, a je a ga likita da gwaje-gwajen da ya kamata a yi a wancan lokaci. To idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka kamar sanyi da mura, akwai wasu hanyoyi waɗanda ya kamata a bi don kiyaye wa'annan. Na farko mun ce yana da kyau a sha ruwa da abu mai ruwa wanda ke da zafi ko mu ce ɗan ɗumi-ɗumi a lokacin, kuma a guje wa shan abu mai tsananin sanyi ko ƙanƙara. Watan wannan abu da zai saka ya ta'azzara wannan tari sai ka guje shi. Abin da zai kawo mai sauƙi sai ya kawo shi. Shine kamar amfani da irin su ɗan shayi, ɗumi, ruwan ɗumi, sannan guje wa kuma abubuwa masu matsanancin sanyi. Sannan kuma mutum ya samu isasshen bacci, ya samu isasshen bacci. Shi wannan mai wannan ciwo yana da kyau ya samu hutawa, tunda za ka ga yawanci idan ciwon ya zo mutum zai haɗa, zai zo mai da kamar ciwon kai, ciwon jiki, zazzaɓi da makamancin haka. To wasu abubuwa ne da suke buƙatan kamar supportive care, watan suna buƙatan dai wani taimako na iya yanayin da ya samu kanshi a wannan lokacin. Domin shi ainihin wa'annan tari da suka shafi wa'annan hanyoyin numfashi na sama da wasu na ƙasan ma abubuwa ne da za ƙwayan cuta ne wanda zai iya zamantowa virus ne ko bacteria. Wasu da kansu ma suna tafiya, to amma kuma kafin su tafi yakan saka mutum ya ji ya jigata ko kuma wasu alamomi sun taso mai da ba zai iya jurewa ba. To in ya kama ya huta, yana da kyau ya huta, ya samu isasshen ruwa mai ɗumi ya sha, ya guje wa na sanyi, wannan kenan. Sai kuma abu na gaba idan akwai shine maganin zafin jiki, misali kamar paracetamol, a wannan lokacin yana da kyau ya sha in samu don jikin nashi ya ɗan sassauta, ko kuma ya tuntuɓi likitansa a lokacin ya bashi daidai abin da ya dace a lokacin da ya samu wannan ko umarnin da ya bashi. To sai kuma ita kanta yana da kyau a magance matsalar toshewar hanci a cikin taƙaitaccen lokaci. Ma'ana idan ya samu ko yana mura hancin nashi ya toshe, to yana da kyau a ce an samu wani mataki da za a ɗauka don a yi amfani da wannan hancin nashi shi ma ya buɗe. Sai dai in wata matsalan ta hana hakan. Amma idan akwai, ya kamata sai ya tuntuɓi likitan shi da ya ji wannan tarin ya fara tashi, sai maza ya samu likitan shi na a gwada shi ko kuma ya bashi maganin da ya dace. Sai dai idan maybe wannan maganin da zai amfani da shi yana da wani ciwo Wanda ba zai ba shi dama yi wannan ba. To aula a nan shine ya zamanto ya tuntuɓi wannan likitan da yake tawagar su don ya ba shi ainihin lokacin maganin da ya dace, wanda kuma ba zai ci karo da wancan maganin da yake sha na wani ciwo ba. Sannan kuma ba laifi zai iya shan maganin tari idan hakan akwai buƙatan hakan. Musamman ga wanda suke yin busasshen tari ko muce dry cough, ko kuma wanda yake da majina ko kuma babu majina. To in dai hakan ya taso, yana da kyau zai iya sha idan akwai buƙatan hakan, sai dai amma ba wai kawai dole sai ya samu wannan shi jagoran lafiyar nasu da aka haɗa su da shi domin ya ba shi wanda ya dace da kuma lokacin da ya dace shi. Sannan kuma yana da kyau a guji shan maganin kashe ƙwayoyin cuta kawai in dai ba likita ne ya bayar ba. Kawai ka ce ai tun da tari ne, to bari ina da wannan kaza, ina da wannan kaza, kawai ka ɗauka ka sha. To wasu wannan yana ƙara kawo shan magani anyhow na kashe ƙwayoyin cuta yana iya sa har jikinka izo ya kasa ya daina ma kashe wannan ƙwayan cutan. Abin ya zo ya fi ƙarshen ya zama resistant to wannan. To saboda haka inda wannan sai ka tuntuɓi shi jagoran lafiyar naku da yake cikin tawagar ku don ya ga abin da ya dace. Wani lokacin za ka ga ko a asibiti sai mu ma kanmu mun yi gwaji ya fito mana da wannan ga ƙwayan cutan da ya kawo wannan, sannan ga kuma irin maganin da zai kashe shi. To kaga kenan kawai ka tafi ka je ka ɗauki magani kana shan shi haka kawai, kana cutar da kanka kuma kana ƙara ba wa wannan ƙwayan cutan dama tafi ƙarfin wannan maganin da za ka yi amfani da shi. To saboda haka kada sai a guji amfani da irin wannan ƙwayoyin cuta sai in har likita ne ya ba da shawara ya ce a yi ko ya rubuta. Sannan kuma sai a tuntuɓi likita da an fara ganin alamomin masu tsanani. To in an ga alamomi masu tsanani na wannan ciwo, sai a yi maza a tuntuɓi likita don a yi maza a tantance ko a auna ka a ga wane irin tari ne kuma me ya kamata a yi ma a daidai wannan lokaci. To su masu wa'annan cututtuka na numfashi su ne iya wa'annan shawarwarin za mu ba su. Kuma saƙon da muke so su tafi da shi a gida na wannan cututtuka da suka haɗa da wannan numfashi shine za mu ce cututtukan numfashi shine waɗanda aka fi samu a lokacin aikin hajji. Ba a cika samun ciwon kumburin hanyoyin numfashi na ƙasa ba, bi ma'ana lower respiratory tract infection, ba a fiye samun su ba. Amma idan an same su kuma su wa'annan sun fi tsanani. Sun fi tsananin cututtukan, su ne masu tsananin da suke kawo kumburin hanyoyin numfashi. To na ƙasa da sama. Idan an samu wannan ciwon kuma wanda mun fita mun ce suna ta'azzara ne da sanyi ko kuma yanayin datti da sauran abubuwa. To idan an samu wannan, yana da kyau ya tuntuɓi likitan da aka haɗa su da su domin ba shi shawarwari da yadda zai inganta hanyoyin numfashin shi da kuma kare lafiyan shi. To kuma cutar numfashi da aka samu ƙarƙashin cututtukan numfashi da ake samu a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Tunda wannan dole ya kamata mu ɗan taɓa su duba da shi ɓangaren da za a je a gudanar da wannan aikin ibada. Mun ce alamomin cutar numfashi da ake samu a ƙasashen Gabas ta Tsakiya sun haɗa da zazzaɓi da tari, gudawa, kuma toshewar hanci da maƙoshi, sai ƙarancin numfashi. To yadda yake yaɗuwa shi wannan ciwo, ya kamata yi magana akan ya suke yaɗuwa wa'annan. Tunda guri ne da za a je kuma ga wa'annan cututtuka da muka yi magana mun ce alamomin cutar ga yanda suke. To idan an ya kamata mu san ta ya kuma suke yaɗuwa don shi mahajjaci ya kiyaye. Kamar ciwon mura, ƙwayar wannan cutar tana yaɗuwa ne ta hanyar mu'amala kai tsaye da mutanen da suke da wannan ciwo. Ta hanyar shi mai wannan ciwon yana ɗauke da wannan ƙwayan cutar zai iya yin tari ya fita ko kuma ya tari a wani gurin ka taɓa ka kuma ka ɗauka wanda wannan cutar zai kiyaye. To hanyar yaɗuwanta shine ta mu'amala da mutane da suke ɗauke da wannan cutar. To kaga kenan su wannan abubuwa da ya kamata shi mahajjaci ya kamata sai ya kiyaye wannan don gudun yaɗuwan shi. Ta yanda kuma zai kiyaye shi shine muka ce yawan wanke hannu, nisantan cunkoso inda zai iya mu'amala da wannan mutanen da suke da wannan. Sannan kuma amfani da sinadari na kashe ƙwayoyin cuta A ko da yaushe sanda ya mu'amala ko ya gaisa da wasu ko kuma ya yi mu'amala da wasu mutanen. To, shi kuma yana da kyau mahajjaci ya yi ƙoƙarin kaucewa irin wannan cunkoson. Sannan kuma yana da kyau idan ya samu wasu ƙwayoyin itace ne ko wani abu ya wanke su kafin ya yi amfani da su. Shi in ya yi musafaha da mutum ko suka gaisa, to ya wanke hannun shi. Sannan kuma idan ya zo ko zai tari ko atishawa, to ya amfani da hankici zai kare ko toilet paper in yayi, kuma ya yadda shi a daidai gurin da ya dace inda aka samar da shi domin zubar da wannan sharar. In kuma ya kasance ba shi da hankicin ko me, to ya amfani da dantsansa nan wajen yin tarin sai yi, kuma in ya samu sai ya wanke hannun shi domin inganta lafiyar. Sannan kuma ya samu aƙalla a ce akwai tazara tsakaninsa da wa'annan masu irin ciwo ko tari. Sai kuma ya yi amfani da takunkumi domin rage yaɗuwan wannan ciwo. To, duka duka yau a nan za mu dakata a cikin shirin namu. Sai ku tara a shiri na gaba domin ci gaba da tattaunawar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.